Sojojin Isra'ila sun bayar da umarnin gaggawa ga mazauna yankin kudancin Lebanon, inda suka ce suna shirin kai hare-hare kan mayaƙan Hezbollah. A Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta ce za ta fara duba yiwuwar yin sasanci wajen fitar da 'yan takara domin samun waɗanda za su yi takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar a babban zaɓen shekara mai zuwa.
Idan aka samu sulhu a tsakaninsu, to wannan ita ce hanya mafi a'ala. Amma idan ba a samu maslaha ba, kowanne yana ganin cewa ya cancanci ya tsaya, to jam'iyya ta yarda a je a yi zaɓe ƙato bayan ƙato.
To har wa yau dai a Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki shugaba Tinubu kan buƙatar da ya yi ta neman amincewa gwamnatinsa ta ciwo sabon rancen dala miliyan 516.
Al'ummar Najeriya ba sa sanin me aka yi da irin waɗannan kuɗaɗe. Yanzu za ga cewa Najeriya ana binta akalla kusan tiriliyan 160. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga rayuwar al'umma ta nan gaba, kuma ba ƙaramin matsala ba ce ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya.
Nufi Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta ce za ta fara duba yin wato yiwuwar yin sasanci wajen fitar da 'yan takara kafin yin zaɓen fidda gwani domin samun waɗanda za su yi takara a babban zaɓen shekara mai zuwa. Hakan da ya biyo bayan rahotannin da ke cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya watsi da batun baiwa 'yan majalisar tarayya tikiti kai tsaye ba tare da hamayya ba, inda wasu rahotannin ke cewa a baya ya yi musu alkawarin ganin an yi hakan, yanzu kuma ya miƙa ragamar ga gwamnonin jihohi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar ya gana da sanatoci da 'yan majalisar wakilai a fadarsa a yammacin ranar Laraba, inda jaridu suka ambato cewa sun je mishi ne da buƙatar ganin an baiwa 'yan majalisar tarayya masu ci a yanzu tikitin takara ba hamayya a 2027. Sai dai a cewar rahotannin, shugaban ƙasar bai amince ba, inda jaddada musu cewa gwamnoni ne shugabannin jam'iyya a jihar kuma suke da tasiri wajen zaɓen ɗan takara. Rahotanni sun kuma bayyana cewa shugaba Tinubu ya kuma gana da gwamnonin jam'iyyar APC a yammacin jiya Alhamis, inda gwamnonin suka bayyana cewa ya ƙarfafa musu a hukumance cewa suke da ikon shirya zaɓen fidda gwani a jihohinsu. Kan haka ne na tuntuɓi daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC, Malam Bala Ibrahim, kan shirin zaɓukan fitar da gwani na jam'iyyar.
Jam'iyya ta yi shiri mai kyau na yadda za a fidda 'yan takara kamar yadda aka tsara a tun daga zuwan wannan shugaba Sanata Bola Ahmed Tinubu. Kullum jam'iyya tana mai da hankali ne wajen maslaha ta yadda za a daidaita a tsakanin waɗanda suke da sha'awar tsayawa takara kuma sun cancanci tsayawa takara. Idan aka samu sulhu a tsakaninsu, to wannan ita ce hanya mafi a'ala. Amma idan ba a samu maslaha ba, ya kasance kowanne yana ganin cewa ya cancanci ya tsaya kuma ba zai janye wa wani ba, to jam'iyya ta yarda a je a yi zaɓe ƙato bayan ƙato, in ya so jama'a su ne kuma za su yanke shawara. Haka ma yanzu jam'iyya ta shiri za a yi amfani da hanyar maslaha a matsayin hanya ta farko.
To kamar ya batun masu neman tikiti ba tare da hamayya ba, shin akwai wannan tsarin ko kuwa?
To shi ma wannan tsari na baiwa ɗan takara takara kai tsaye, idan aka kalle shi ta fuskar tsari na demokradiyya kuma jam'iyya take ba da yanayi daidai wada da kowa, kin ga in aka ce za a riƙa yin wannan, an yi wa tsarin ‘yanci da kuma adalci targaɗe. Saboda haka hanya mafi kyau shine mutum ya gwada farin jininsa, ya gwada gogayyarsa, ya gwada yawan jama'an da yake da shi, a je a tsaya takara bisa cancanta, ba wai soyayya ba. Idan aka je aka gwada jama'a, kowa farin jininsa ya kai shi, to wannan zai fi bashi ƙwarin gwiwa cewa eh, ya zo ne da ƙarfin jama'a. Saboda haka jam'iyya ba ta son wannan tsari na miƙa takara kai tsaye ga wasu.
Malam Bala Ibrahim ya kuma yi watsi da rahotannin alkawarin da wasu jaridu ke cewa Tinubun ya yi wa 'yan majalisun na yin amfani da ikon da suke da shi a jam'iyya na tabbatar da duba an dawo da su kan kujerunsu.
To ni ba ni da masaniya a inda shugaban ƙasa ya faɗi wannan magana. Idan ku kuna da wata hujja ta cewa eh, shugaban ƙasa ya faɗi wannan, to shi ya kamata a ji ta bakinsa ko kuma jami'ansa me yasa aka samu sauyi. Amma ni a iya sani na, ban san a inda shugaban ƙasa ya ce za a ba da tikiti kai tsaye ga wasu ba. Na san dai wasu Sun yi ta yamaɗiɗi da irin waɗannan maganganu.
Rahotanni sun bayyana cewa sabuwar matsayar shugaban ta ƙara tsananta fargaba a zukatan wasu 'yan majalisun, ciki har da wasu da ake ganin alaƙarsu da gwamnoninsu ta yi tsami. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da yau dai muna Najeriya, inda jagoran 'yan adawa kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya caccaki shugaba Tinubu kan buƙatar da ya aike wa majalisar dattawa ta neman amincewa gwamnatinsa a ciwo sabon rancen dala miliyan 516. Yana mai gargaɗin cewa bai kamata Najeriya ta riƙa ciwo bashi a makance ba da sunan wato ci gaba. A wata sanarwa da babban mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya amince da cewa akwai buƙatar samar da ababen more rayuwa, amma ya bambanta tsakanin kyawawan ƙudurori da kuma nuna rashin sanin ya kamata kan al'amuran da suka shafi kuɗaɗen al'umma. To akan wannan batu dai na tattauna da Abdulrashid Uba Sharaɗa, ɗaya daga cikin masu magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasan, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Kamar yadda ya saki wannan jawabi kan wannan kuɗi da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake so ya ciyo aƙalla dala miliyan 500 da wani abu. Ƙwarai abu ne wanda shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya ƙara tabbatar da cewa irin waɗannan basussuka da aka cicciyo a baya, wani irin tasiri suka yi, kuma wani irin bayanai aka yi wa al'umma 'yan Najeriya akan yadda aka kashe su. Ƙwarai da gaske, kamar yadda yake cin bashi a kowace ƙasa ba wani laifi ba ne ba, amma babban inda laifin yake, za a ga cewa al'ummar Najeriya ba sa sanin me aka yi da irin waɗannan kuɗaɗe. Yanzu za a ga cewa Najeriya ana bin ta aƙalla tiriliyan 159, kusan tiriliyan 160. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga wato rayuwar al'umma ta nan gaba, kuma ba ƙaramin babban matsala ba ce ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya.
To amma wasu na iya cewa ana karɓo waɗannan kuɗaɗe ne don a yi wa wato al'ummar ƙasa hidima, kuma ana faɗan abubuwan da za a yi da waɗannan kuɗaɗe kafin a karɓo su.
Eh to, ai mun tabbatarwa da al'umma cewa ba wai matsala ba ne cin bashi, amma yaya ake sarrafa waɗannan kuɗaɗe? Kuma ba a yi wa al'ummar ƙasa bayani. Kuma babban ƙalubale, za a ga cewa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu an zo irin waɗannan kwangiloli ba a bin ƙa'idoji wurin ba da waɗannan kwangiloli. Domin za a ga cewa kwangila ce da ake ba da ita na mutane na jikin shugaban ƙasa ko kuma na 'yan uwa. Ina mai tabbatar maka akwai babban matsala da ƙalubale a wannan batu na ciwo bashi waɗanda ba a yi wa al'ummar Najeriya bayani yadda ya kamata.
To kamar yadda kai bayani dai, shi karɓan bashi ba sabon abu ba ne ga gwamnatocin ƙasashe. Wacce matsala ce kuke da ita da wannan bashin da ake so a karɓo yanzu?
Kar ka manta, wannan gwamnati ce da take ikirari da shelar cewa ta cire tallafin man fetur, kuma tana ikirarin cewa ta samu kuɗi. Ina aka yi da waɗannan kuɗaɗe na tallafin man fetur? Kar ka manta cewa kullum wannan gwamnati tana faɗan cewa ai suna da kuɗi. Wannan abu ya ƙara tabbatar da cewa kaga yaudara al'umma yake, kuma ƙarya ne cewa waɗannan kuɗaɗe ba a ma san wato inda suke ba. Kuma al'ummar Najeriya, kan tattalin arzikin da ake a yanzu, ana shan wahala, musamman akan wannan ɓangare na tallafin man fetur. Za a ga cewa talaka yana shan wahala wurin shan wannan mai. Wannan abu ne wanda ina mai tabbatar maka babu gaskiya bisa tsari da ya kamata a bi domin ganin cewa waɗannan basussuka ana wato kashe su, ko kuma al'ummar ƙasa na amfanin su ta hanyar da ya kamata.
Abdulrashid Uba Sharaɗa kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun Atiku.